Kamar yadda aka sani aka saba, tafsiri yana gudana a cikin masallacin Juma'a na ɗaya mallakar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna cikin garin Gombe, headquarter ƙungiyar ta jihar Gombe a ƙasar Najeriya. Muna roƙon Allah, mai girma gwamnan jihar Gombe Allah ya ƙara masa taimako, mai martaba sarki Allah ya ƙara masa taimako, shugaban ƙasarmu Allah ya ƙara masa taimako da kariya da mu gaba ɗayan mu. Na'am, Allah ya ce.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Malam ya ce summa zakara ta'ala, sannan maɗaukakin sarki ya ambata mawqifal mutrafi, matsayin masu dukiya wanda suke cikin ni'ima, masu mulki da jin daɗi. Fi kulli ummati, cikin kowace al'umma, ma'a risalati tare da aika. Faƙala, maɗaukakin sarki ya ce, wa ma arsalna, Allah ce ba mu aika ba, fi qaryatin, a cikin wata alƙarya, min nadirin, wani mai gargaɗi, illa qala mutrafuha, sai masu ni'iman ciki, masu mulkin ciki, masu jin daɗin ciki, masu dukiyar ciki sun ce, ai ru'asa'uha, manya-manyan cikin garin, almutana'imuna, masu jin daɗi, sai sun ce inna bima ursiltum bihi, mu game da abin da aka aiko ku da shi, to kafiruna, suka ce sun kafirci. Kullum ba kowa ne duniya Allah yake ba shi ya sha ba, ba kowa ba ne. Asali ita duniya in ta samu mutum, to ‘yan kaɗan ne suke hayewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayanin muhimmancin haƙuri da ƙana'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ya inganta, ya ce mafi yawan ‘yan aljanna talakawa ne. To inda an ba wa mutane kuɗi, ba za su tsaya su yi addini ba. Shi yasa in ka ga mutumin da yake da mulki ko yake da dukiya, kaga yana shiga cikin talakawa iya sauraron wa'azi, kamar shi da mutumin kirki. Da wani ne a cikin talaka ya samu dukiyar wannan, shi ba zai zo ba. Haka mutane su. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa shi Allah yakan duba maslahan ka ne kai dan adam. Idan aka ga in an baka duniya zaka hallaka, sai a hana ka. Idan ana so a kai ka aljanna, kai ta faɗi tashi ka kama addini gam har ka mutu ka shiga aljanna. Wani kuma aka bar shi haka a fake, to zai ta kalamai har ya kai shi ga kafirci. Sai addini ta tashi dan ya samu yayi addini dan a zauna lafiya. Ina fata gane. To amma dukiya da ni'ima ba kowa kuma yake samu ya tsira ba. Kalmar da ake cewa jilas ba jilas ba ne. Ai sa'alaba ba sa'alaba ba ne. In ka duba wani littafi da ake kiran shi Mausu'a, ya kawo ya ce wannan hadisi ne. Ya ce domin shi sa'alaba ya halarci yaƙin Badar. Sannan Imamul Bukhari ya kawo hadisi da kansa. Ya ce duk Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce duk mutumin da ya halarci yaƙin Badar ɗan aljanna. Kowaye shi, inda ya halarci yaƙin Badar cikin sahabbai ɗan aljanna. An ba shi an gama. To saboda haka wannan ba sa'alaba ba ne, ɗaya ne dai daga cikin sahabbai. Akwai wanda talauci idame shi sai ya zo samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah ya roƙan masa Allah ya samu kuɗi. Manzo Allah ce ka yi haƙuri da talaucin kan nan, ka samu ka gurgura har ka tafi lahira ka shiga aljanna, sauran ka sauƙi. Sai ya tafi. Can sai sake dawowa. Ya ce ya Rasulullahi, talaucin nan fa yana dukansa, ba zai iya haƙuri ba. Sai manzo Allah ya masa addu'a, ce Allah ya bashi. An ce kafin haka ya faru da shi, shi wannan sahabi ana masa laƙabi da Aqamatul Masjid. Kafin ladan ya zo ya buɗe masallaci, shi ya zo yana cikin masallacin a zaune. Zai zo a buɗe masallaci a yi ta nafila. Sai ya yi shekara da shekaru bai taɓa rasa sallah ba, jam'i ba, jama'a ba. Manzo Allah ya masa addu'a, an ce itace je, da ya je itace, ya sai da itacen sai sai kaza. Kaza ta yi kwai ta Biyu ya sai da 'ya'yan da kazan, ya sai akuya. Akuya ta riƙa haihuwa. Ƙarshe dai babu lokaci har ta kai ya haɗa garke. Ya samu garken shanu, ya samu garken raƙuma, ya samu garken dabbobi, abin nan tumakai. To da dukiya kuma ya zo sai bar cikin jama'a, sai koma bayan gari. Kwatas kenan, GRA. Inda za ka je in ma aka maka mutuwa dai ka zo cikin gari ka nemi mutane, kowa ta kansa yake. Duk dukan da ake maka ba mai leƙowa. In kana nisan kwana da safe ya zo ce, "I'm very sorry, wallahi jiya na ga ana min abun nan. Ai shi kenan an gama." To bare sai ƙara kuma ya ƙwanƙwasa. Ba talaka ba ne, an zo ne a faɗi wani. Sai koma can ya je zauna a ciki. Ya zama na har za a ladan zai buɗe masallaci ya fara nafila bai zo ba. Har ta kai yana rasa raka'a ɗaya, har ta kai yana rasa raka'a biyu, har ta kai yana rasa raka'a uku, har ta kai ana sallah ta masa dage duniya ta zo, har ta kai ma bai samu sallah, sai dai shi kaɗai. Ta kai ma baya zuwa. To manzo Allah ya aika ya ce a karɓo zakka, ya ce a cire mana, a cire nege wannan biyar, a cire ɗaya, a cire shanu wannan 30 kana a wayannan 40 tumakai. Sai da ya ga ana cire, ce duk wannan zakka ne aka ce, ya ce sai ya ce a ba su. To shine an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, aka ce ina wani? Manzo Allah ya ce yana wuta. Tun kafin ya mutu annabi ya masa albishir da aljanna, ai da wuta. To kalmar manzo Allah ya ce masa albishir da wuta ya nuna hadisin cewa Sa'alaba ne in ji shi ƙarya ne. Dan Sa'alaba, Imam Bukhari ya kawo hadisi cewa duk wanda ya halarci yaƙin Badar ɗan aljanna. Amma me muhalli shahid? Ni'ima ba kowa yake samu ya ji wa'azi ba. Hasali ma su yawancinsu wanda suke cikin ni'ima ba su jin wa'azi. Saboda haka in ka ga mutumin da Allah ya ni'imta shi da mulki ko da dukiya ko da wani abu na duniya da ake sha'awa, kaga yana shigowa cikin talakawa iya sauraron wa'azi, kamar ƙarshe na mutum. Allah ya ci.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Dama ƙarshen ta kenan. Wa qalu, suna cewa nahnu aktharu amwalan, mu ne mafiya yawan dukiya, wa auladan, da 'ya'ya, mimman amana, da mun fi duk wanda ya wani imani, in ji su. Fa nahnu akramu minhum, mu muka fi su daraja. Amma nahnu bi mu'azzibin, kai mu ba wanda ya isa mana azaba mu. Ka san duniya ta daki mutum haka yake. Balaga akwai buguwa na ilimi, hatta ilimi yana bugar da mutum. Idan ilimi ya samu yaro mai ƙananan shekaru sai ta bugar da shi. Sai ta rudu. Kaza ma ba kyau, kaza ba kyau, kaza ba kyau. Kullum kawai ta kawo muku shirme. Saboda yana yaro ga ilimi ya zo masa.
Ka san shekaru yana aiki. Har za ku yi taro yana kallon ku ya kau da kai. Shekaru da yake aiki. Inda da ne ai dai babu takalmi. Saboda a lokacin ana gaban wannan shekaru. To yanzu kuma shekaru ya zo, sai kai ta yi ma ana kallon ka. To wannan shi ne ilimi shi kansa haka yake, to ballantana kuɗi. Kuɗi in ya zo ya samu kuruciya, to abokin mahaukaci yake zama. Sai ya ce ku dake shi zan biya ku nawa ne. Ba ya ka je police ba, zan baka kaza. Saboda ga kuɗi ga kuruciya. Wani motarsa ta taka tifa, wani matashi lokacin tifa fa ta taka yaro ma. Ta gangaro za ta yi faka a ƙofar gida sai ta taka yaro. Wallahi takarar Qur'ani ne a gaba, kuma shi ne a hannuna. Ta taka yaro. Ya zo ya ce, yaya? Ya ce, ai yaro aka taka. Ya ce, shi ya ɗauka mangwaro aka taka. Saboda me? Lokacin kuruciya yake ya samu. To haka mulki. Idan mulki ya zo ya samu yaro da bushewa, an dinga muku shirme kenan. Ɗauko Saudi ka gani. Muna da alƙibla da kai Saudi ne? Idan mutum ya soki Saudiya kafiri ne. Amma duba yanzu abin da ya yi saboda ƙuruciya da wauta. Ya je ya ɗibo abin nan, za a ba mata lasisin mota, za a buɗe stadium, za a buɗe sinima. A Saudi fa. Mulki ya samu yaro. Saboda haka dai an ɗaga hannu an yi ta addu'a. Shi Allah gurgun sani ba zai bari a wulaƙanta wani ba. Abu Talib, na faɗi wannan farkon tafsirin. Abraha ya zo zai rushe ɗakin Ka'aba, ya samu Abu Talib yana kiwon dabbobinsa. Abdul Muttalib. Abu Talib yana kiwon dabbobinsa. Sai ce, kai zan rushe wannan ɗaki. Sai ce, to kai haƙuri in kwashe dabbobina. Ba ma haifi annabi ba, babu musulunci. Sai ce, a ba za ka bani haƙuri ba? Ce, a haƙuri me zan baka? Ya ce, dabbobi nawa ne, ɗakin kuma akwai mai shi iya bin. Ko zai barka ka rusa ko ba zai barka ba, ni dai ba ruwana. Babu fa musulunci, ya faɗi wannan, ballantana yanzu. To amma me nake son kawo maka muhallin shahid? Mulki ya samu matashi. Ga ƙarancin shekaru, ga gata da shagwaba. Dole sai da manyan malamai suka rufe idanu suka taka shi. Aka yi ta artabu, ya ce ya dakatar da liman wani, ya dakatar da malam wani. Dole suka zare mar idanu ya dawo yake. Amma duk da haka in ka lura ai yana kan gabarsa. Me yasa? Kuruciya. To haka yake a mulki. Allah da ya halicce mu zai turo annabi sai ya shekara 40. Babu annabin da aka turo shi bai kai 40 ba, sai annabi Isa. Kuma zai dawo ya cika 40 din. Yana ƙarami suka zo za su kashe shi, shekarar 37 aka ɗaga zuwa sama. Zai dawo ya shekara 7. Ya Buhu ɗaya, ku sayo itace wuri ɗaya da ruwa wuri guda, ku zo ku sa citta da kanumfari, ku haɗa shayi tebur ɗinku, sai na ɗayan ya ƙare, na ɗaya kuma sai a bashi. Saboda Allah ya nuna maka. Sai ku sayo abu, sai na shi ya ƙare, naka bai ƙare ba, saboda me? Shi an shimfiɗa masa arziki. In ka san Allah sai ka yarda, in baka san Allah ba sai ka faɗa da shi ko dai ka faɗi. Dan ba shi ba kansa ba, Allah ne. Yawwa. Wa ya ƙadir, wani kuma a ƙuntata masa, zai yi da yi Allah ya ƙuntata masa liman ya sha'u, ga wanda ya so, shi ma ibtila jarrabawa ce. Eh, a gani an jarraba ka da talauci, za ka yi haƙuri ko ba za ka yi ba? Ka san wani ana jarraba da talauci, duk inda kuɗi yake sai ya nemo. Zai iya fashi ya nemo kuɗi, zai iya sata ya nemo kuɗi, zai iya luwaɗi ya je wajen aliwa ƙarshe ya nemo kuɗi, zai iya bokanci nemo kuɗi, zai iya munafunci, duk wani shari da ka sani zai iya bi ka samu. Kaga wannan talaucinsa bai ci jarrabawa ba, ya halaka. Allah ka tsare. Walakin na aksaran nas, sai dai mafiya yawan mutane almukallafina wanda suke baligai aka ɗora musu dokokin Allah, la ya'lamuna zalika, ba sa sanin haka. Wa yaz'umuna, suna rayawa, anna midarul basdi, cewa shimfiɗa arziki, huwa sharaf, shine ɗaukaka, wal karama, da kuma karama. Wa midaru tadyiq, shi kuma abin da ke jawo kuncin rayuwa, huwa alhawan, shine kaskanci, wa dhilli, da kaskanci. Wala yadruna, ba sa sani, annal awwala, haka ya zo, kasiran ma yakunu bi tariqil istidraj ne. Duk abin da aka baka na dukiya ko mulki hanya ne na talala. Wasani bi tariqi ibtila'i, in aka jarabe ka da talauci kuma jarabawa ne. In aka baka mulki da dukiya talala aka ma, aga za ka tsallake ko ba za ka tsallake ba? Shi kuma talauci shi kuma jarabawa ne, aga za ka yi haƙuri ko ba za ka yi ba? Wa rafa'u darajat, da kuma ɗaukaka daraja. Duk wanda yake biyo baya dan ka jaraba ka kai haƙuri. Eh, ba ka riƙa tashi kana sarko kana zuwa gidansu Alhaji wani ba, kana ce wai ba kai ta gaya masa damuwarka, kana kai ƙaran Allah ne, kana kai ƙaran Allah mamallaki hukumar halittar Allah. Allah ya fi ka sanin halin da yake ciki. Ci gaba.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
No. Wa ma amwalukum, dukiyoyinku ba su zamo ba, wala auladukum, ko ƴaƴanku, billati ta zamo wacce tuqarribukum, take kusantar da ku, inda Allah, a wajen Allah, zulfan, kusanci ba shi ba ne. Qurba, kusanci, inda na a wajenmu, zulfan ta kusantar da ku, qurba ai ta qariban, ta kusantar da ku a wurin Allah. Ba yawan ƴaƴanka ba ne zai sa Allah ya soka, ba yawan ƴaƴan, ba yawan dukiyarka ne zai sa Allah ya soka ba. Shi soyayya ta Allah wani abu ne wanda Allah yake sa ma bawa ga wanda yake so. Ita ce kar ka ga yana baka dukiya ka ce kai ni fa Allah yana so na. Masu ya'ya nawa ne yan wuta? Kada ka Allah ya baka dukiya ka ce Allah yana son ka. Masu dukiya nawa ne yan wuta? Kada Allah ya jarabe ka da talauci ka ce bai son ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba kwana biyu yana ɗora abinci ba. In yau aka ci, gobe za a dafa. Ka duba nisa'u ahalin janna ko nisa'u ahalin nari, ka gani lokacin da aka zo bai taɓa kwana biyu ba, yau aka ɗora gobe haka manzo Allah yake. Haka aka rayu. In ya taɓa wannan gidan ya ce Allah ka mai da shi zinari, sai a mai masa. Sai dai a ci dibino a sha ruwa. Babu kuma wanda Allah yake so irinsa. Eh, to dan an jarabe ka da talauci kai ka ajiye kenan. A jarabawa ce, kai haƙuri. Kar ka ce ni Allah bai na maka ne, ba abin da kawa Allah, kai dai kai haƙuri. In kuma ka ƙi to zai kai ka kalmar kafirci. Eh, ba yawan ƴaƴa ba ne soyayyar Allah, ba yawan dukiya ba ne soyayyar Allah. Wani abu ne Allah yake kayansa, kuma shi ya san hikimar da yake haka, kuma ka bar shi. Binciken yaya za ka yi ko ya aka yi ma wani, to Yi aiki, aikin nan kuma mai kyau. Aiki mai kyau shine wanda ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi da manzo Allah yake cewa annasu kulluhum halikun illa al-alim. Yace duk mutane ɗan wuta ne sai malamai. To malaman nan su ne wanda Annabi ke cewa kun aliman aw muta'alliman aw sami'an aw muhibban. In kana sauraro kai ma malami ne. Wannan tafsiri a Gombe nan aka samu mutum 10 sun isar duk mutanen Gombe. Duk sun isar musu, sai dai ku ɗauki nauyin su kawai. Wani abu ne wanda za a karantar. Yawwa, Allah da kansa ya ce wa akaruna yadribuna fil ard wa akaruna yuqatiluna fi sabilillah. Sashin ku su tafi nema kasuwanci, sashin ku kuma su tafi jihadi. In ka duba malamai ka ce jihadi na neman ilimi, kai ka tafi neman ilimi, shi kuma ya tafi kasuwanci, sai ku yi canji. Ya samo kuɗi, kai kuma ka samo ilimi, sai ka karantar da 'ya'yansa da shi ya biya ka. Yawwa, kai kuɗin da ka samo ka bashi, shi ma ilimin da ya samo ya baka. Kowa in ya riƙe nashi, kowa ya hallaka. Malami in ba sisi zai iya zama boka. Dan biyar da ya kirkiro wayo sai ya yi. Jahili ga kuɗi ba ilimi, dama kafiri ne shi. Sai na Abubakar ya rubuta kafirci, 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 sai ya rubuta jahilci. Ya ce duk inda jahili ya motsa kafiri ne shi. Saboda haka annasu kulluhum halikun. Mutane dukkan su ƴan wuta ne illal alim, sai malami. To shine malamin da fasara, kai ka ɗauka ka ja maka baki a fasara shine malanta. Akwai da bai iya musu da karatu wajen Annabi saboda yana sauraro. Sai ce wal alimuna, su ma malamai, kulluhum halikun, dukkan su ƴan wuta ne malamai. Illal amilun, sai da suka yi aiki. Saboda haka dan ka tara ilimi ka kai mai an bin ba'ura ne, in ya daga kansa haka Allah yana buɗe mishi allansa. Al'arshi yake gani, al'arshi kai ba allan Allah ba. Yana ganin al'arshi, ka duba kisan Qur'an za ka gani. Amma dan wuta ne, saboda bai aiki da iliminsa ba. Saboda haka duk malamai ƴan wuta ne illal amilun, sai wanda suka yi aiki da iliminsu. Ba wai ilimin ba, aiki. Wal amiluna, su ma masu aiki ƴan wuta ne halikun illal mukhlas. Sai da suka yi dan Allah suka tsarkake zuciyarsu. Ko ka yi aikin ɗan wuta ne kai, sai ka tsarkake zuciyarka. In za ka zo ka yi tafsiri ba ka yi dan Allah ba, ɗan wuta ne kai. In za ka sa uniform ba ka yi dan Allah ba, ɗan wuta ne kai. In za ka yi shugabanci ba ka yi dan Allah ba, ɗan wuta ne kai. In za ka zo tafsiri ba dan Allah ba, ɗan wuta ne kai. Sai ka tsarkake zuciyarka. Inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. A cikin jikin mutum akwai wata tsoka, in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ku saurara, ita ce zuciya. In zuciyarka bai gyaru ba, duk aikin da kake aikin banza kake, Allah bai karɓa ba. Sai a mai da shi haba'an mansura. Ka wanke zuciyarka, kai aiki dan Allah. Kai malami, kai malantarka dan Allah. Kai shugaba, kai shugabancin ka dan Allah. Kai dan agaji, kai dan Allah. Ba ruwanka da wani. Da duk abin da ke gani ba a gani, a to wa zai gani? Wa kake so ya gani? Ai Allah ake so ya gani, ba wani ba. Duk abin da ke ba a gani, to wa kake so ya gani? Ai Allah za ka so ya gani. In ya gani an gama. Ba ruwanka da wani ya gani. In Allah ya gani an gama, in ya karɓa an gama. Amma in kana yi dan idon wani ne, ha, ridan nasi gayatun la tudrak, siyar mutum ta fi ƙarfinsa. Duk wanda yake abu don mutane sai sun wofantar da shi. Saboda ka gyara zuciyarka dan uwa, kai aiki dan Allah, kai addini nan dan Allah, sai ka zauna lafiya. Amma ka zo ka ɗauko ka burge mutane, me ba mu gani ba mu a Najeriya? Duk ɗan izalan da ya shekara 50 a duniya, idan ya ce bai ga wa'azi a cikin musulunci, a cikin sunna ba, ƙarya yake, to bai da hankali, mahaukaci. An yi tawaye a cikin izalan nan, hatta a salon a rediyo Kaduna, wallahi hana ɓangaren masu ƙarfi suka yi. Malam ya kai su hana. Ko ina ka zama rediyo su ne. Kun ba ne duk wanda kake ji wani wani mai kuɗi cikin masu kuɗin izala kashi 100, 90 sun bi su. Masu mulki kashi 100, 90 sun bi su. Duk wani malam wani da kake ji wanda ba su yi tawaye mutum uku ne a lokacin. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Sheikh Isa Lauya, Allah ka ji kansa. Sheikh Adam Ibrahim Shafi, Allah ji kansa. Su ne Ba sa zuwa. Su kenan uku da aka yi tawaye wanda suke sarrafa ba su tara suke da su. Daga baya Allah ya fito da wayannan gaba ɗaya. Suka zo suka ce mu muke da masu kuɗi, mu muke da gwamnati. Allah ji kama. Ya ce Allah shi ne shaiduna. Ya ce ni ban yi wa'azin nan don in yi shugabanci ba, don Allah ne. Kuma wallahi ne suke sun faɗi. To waye ya sa? Duk wanda yake jagoranta a nan ka je ka duba sai ka tausaya masa. Wallahi kowa shi sai ka tausaya masa. Dan ya ba da mutane. Amma duba malam, duk wanda suka yi da'a, duba Sheikh Said Ahmad Jingir da hankalinsa a kwance. Duba Sheikh Saleh da suka yi da'a. Duba yadda Allah ya mika musu. In duniya kake nema ka kai su, wallahi da ma yana da kwaɗayi. A malaman Najeriya ba za su sa musu. Ina tabbatar maka wallahi. Mu muke tare da shi, mu muka san shi waye. Bari in gaya maka. Haƙuri. Shek wane ya fi shi, shek wane ya fi shi, shek wane ya tafi. To menene? Ikilasin nan shi ne ta kai rediyo Kaduna aka ce sam. Ba a fara sanarwa ba sai da Alhaji Halilu Ahmad Getso ya zo sai aiko, Allah ya ƙara masa lafiya. Yana nan da ransa. Ya ce a kawo sanarwar ɓangaren Jos na Sheikh Ismail Idris. Aka kawo aka sa, suka tashi da suka ji a rediyo Kaduna, suka tashi daga nan na nan ya tashi, na can shi ma ya tashi, wancan ma ya tashi, shi ma na can ya tashi, suka haɗu.
Allahu Akbar.
Ya za a yi a zo a ce a sa karatu? Kan suka tafi gun wani. Ya ce a, ya ce shi Sheikh Madrid, ya ce an gaya muku malam wani Sheikh wani ya intanet. Ya ce ‘yan bori suna kawo ana sanar musu. ‘Yan kaza suna kawo ana sanar musu. Maguzawa suna kawo ana sanar musu. ‘Yan ƙwaya ma suna kawo ana sanar musu. Sheikh Ismail Idris ɗan ƙasa ne, iya da ‘yanci. Ni a matsayina na shugaban rediyo Kaduna, idan ban sanar masa ba na cuce shi, kuma Allah sai ya tambaye ni. Saboda haka zan sanar masa don ɗan ƙasa ne, iya da haƙƙi. Wannan shi ne sanar da aka yi ƙasar har yau. Amin. To yanzu waye kake jin borinsa? Duk wanda suka yi jagoranci wa kake jin sa? Sai wanda suka rena su suka danne su. An yi taro a Abuja, ina kallo wajen ƙarfe 2 dare, Qur'ani na Qur'ani kawai sai ina neman zan yi kuka. Wane na nan ɗin nan da wane na can, wallahi malam kujerar nan fa, wallahi summa tallahi su suke zaune. Su ɗin da suka rena na nan da na nan su ne a high table. Duk wanda ya ga Abuja sai da kai 2 dare na kallo da wani abu. Na ce ka duba duniya. Shi naka na nan ɗin a tebur ɗin wannan farin tebur aka ajiye shi. Ya je, wallahi tebur suka ajiye shi. Wannan kujerar fa nan suka ajiye shi. Su ne suke high table da manya da ministoci da shugabanni. Mutum ya maka alkhairi ka cuce shi ka ce ka zauna lafiya, wallahi ba ka zauna lafiya ba. Ka isa ba. Imamu Shafi'i jikan Annabi ne. Ka duba tarajimu Ali Baitin Nubuwa. Idan yayi sallah ya ɗaga hannu sai ya ce Allah ka ɓoye min laifin Imamu Malik. Allah ka ɓoye min laifin Imamu Malik. Allah ka ɓoye min laifin Imamu Malik. Kar in gani, ballantana ma in ce zan faɗa. Malami ya karantar da kai, wai ka ce kai kayi karatu, wai yanzu ne zaka ci masa mutunci. Kuma ka ce zaka ci nasara, wallahi ba ka isa ba. Sai dai istidraji wani lokaci zaka faɗi. Man allamaka harfan sara abuka. Duk wanda ya sanar da kai harafi babanka ne. Usama, ai sun taɓa loba shi. Wata ta yi sata, suka tura shi gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya je ya roƙi manzo Allah kar a yanke mata hannu.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsiri daga bakin Sheikh Musa Salihu Al-Burhan. Tare da Hafiz Yusuf Shu'aibu Sambo, da fatan Allah saka musu da alkhairi. Sai gari ya waye, Allah ya waye mana gari da alheri. Kwana biyu ne ya saura, yau 25 ga watan Ramadana, Allah ya kai mu gobe 26. Idan Allah ya kai mu gobe, muna fara jawabi na rufewa da fatan Allah ya kai mu shekara mai zuwa da imani. Wannan kwana biyu da suka saura, kana da lokaci kai ma ka sa jari a cikin wannan kwamiti na tafsiri, ka taimaka da abin da Allah ya baka, a taimaka. Bahaushe ya ce aski in ya zo ƙarshe ya fi zafi, saboda haka wannan askin akwai zafi. Allah ya taimake mu, ya hayar da mu, ya sa mu gama lafiya. Allah ya tara mu shekara mai zuwa lafiya. Allah kuma ya amsa addu'o'i.
Na'am. Allah ya ce, wa ula'ika, irin wa'annan mutane, man amana wa amila salihan fa ula'ika, irin wannan mutane, lahum jazaa, suna da sakamako a wanda ake ninka, bima amilu, sakamako abin da suka kasance suna aikatawa. Ai jazaa al'amal, sakamakon aiki, alhasana, mai kyau. Masalan, misali, bi ashari, in kai ɗaya ka samu 10, fa aksar, har fiye da 10. Wa hum, su, fil ghurafati, suna kan bene, min aljannati, na aljanna, aminu, suna amintattu. Allah ya sa mu ciki. Min al-maut, daga mutuwa, ba a mutuwa kuma a lahira, an gama mutuwa a duniya. Wa gairihi, da waninsa. Wa fi qira'atin al-ghurfatu, bi ma'ana al-jam'u kenan, hada idza amanna al-'abd fil akhirati. Wa illa faman amana, wanda ya imani, wa amila salihan, ya yi aiki mai kyau, falahu jaza'u dhi'f, suna da sakamako wanda yake ake ninkawa, maqtu'un lahum, wanda aka koye musu. Summa innahum, sannan su, fi amnin, suna cikin amintuwa, da'iman, koyaushe, wa fi hifdillahi, da kuma tsarin Allah, al-mu'abbir ko anhu bil ghurfi. Ci gaba.
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Wallazina, waɗanda, yas'auna, suke makirci, suke sharri, suke barna, suke kulla maƙarƙashiya, fi ayatina, cikin ayoyin Alqur'ani, shine Alqur'ani, bil ibtali, da ɓata shi, mu'ajizina, Allah ya ce za su gagare mu ba, ba su gagare mu ba, lana, a gare mu, qadirina, saboda haka su ba su gagare mu ba. Duk abin da mutum zai faɗa da musulunci, ba masu gida, ba zai iya ba, lokacin sa ya ko waye shi ba zai iya ba, Allah zai gama da shi. Dubbansa sun zo sun yi faɗa da musulunci, musulunci ya Allah ya take su, shi ma haka. Duk mulkin mutum ya sa addinin musulunci a gaba, wala shi wane shi? Saboda haka addinin musulunci na Allah ne, zai gama ne kawai shi ya je ma kowa shi. Wani mugun kafiri a Plateau, yadda yake kin musulmai, to sai da ya mutu yanzu ake yin kwalta a Kamaru, inda baya son gani ke. Ya yi mutuwar tsaye don ya sauka da baƙin ciki, kuma haka zai mutu. Ya bar musulunci insha Allah. To kowa ya haka yake, tun da Fir'auna ya mutu ya bar musulmai, to waye kuma bai yi? Saboda haka musulunci ya fi ƙarfin kowa. Illa iyaka kawai, ina ne mu? Ula'ika fil azabi muhdarun. Wa'annan suna cikin azaba a halarce, la yufariqunahu, za su rabu da azaba ba. Duniya wuyan ukhra. Daga duniya in ka fara faɗa da addini, to za ka shiga damuwa. Baƙin ciki, ko da kana cikin mutunci. Duk wanda zai yi musulunci maƙarƙashiya, to shi da zama lafiya ba har ya mutu. Sai dai in ka gane ka tuba, ba za ka zauna lafiya. Shi ne Allah Ya fi kyarkeci sharri. Duk wanda kake ji wani abu ne, kare ya fi sharri. Shine a gaba ya tinkari Annabi Adam. Sai Annabi Adam ya ce ma Jibrilu, gashi nan fa bai bani ba. Ya sake biyo ni duniya, ya sake turo mun ga su namun daji. Sai Jibrilu ya ce na gaba sunan shi ƙarni, in ya zo ka dafa shi, ka kama shi. Yana zuwa ya ce kai annabi. Yana zuwa sai kama shi. Da ya dafa shi sai abu uku. Na so uku sai ce sun ci ka gama shi. Ya ce har tashin kiyama ba shi ba, duk wanda ya tunkari mai addini yadda Allah ya yi ma wannan karen haka zai masa. Har tashin kiyama haka. Ko da malami ya sa malami a gaba da sharri, to wancan malamin da ya sa shi zai huta, sai zama kamar kare. In tahmil alayhi yalhas wa in tatrukuhu yalhas aw tatrukuhu yalhas. In ka bar shi bai da hutu, in kai wa'azi bai da hutu, kullum ci wai an yi da shi haka yake. Saboda bai riƙe gaskiya ba, to haka yake. In dai ka kama addini, wani ya ce zai faɗa da kai, to yadda aka yi maka haka za a maka. In ba ka gano ba, ka ɗauko Bil'amu bin Ba'ura, haka aka mar da ya tinkari Annabi Musa. Haka aka mar, aka mai shi kaman kare. Haka aka yi ma, haka aka yi ma, haka aka yi ma Uqbatu bin Abi Mu'ayth. Haka aka yi ma Walid bin Mughira. Duk haka aka musu. Aka mai da su kaman karnuka. Saboda sun sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba. To har tashin kiyama haka yake. In dai zaka sa mai addini a gaba, to zaka gama. Allah ka tausaya mana. Ci gaba.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Kul, ka faɗi masu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kai mai wa'azi, inna rabbi, tabbas Ubangiji na, yabsutur rizqa, shike shimfiɗa arziki, yuwasi'uhu, shike yalwata shi, liman yasha'u, ga wanda ya so, min ibadihi, daga bayansa. Imtihanan, jarabawa ce in an baka arziki, a ga zaka ciyar ko zaka yi rowa. In ka ciyar a ƙara maka, in ka yi rowa a hana ka. Ɗayan biyu ne, ko a ƙwace ko a hana ka cin kuɗin, kai ta tarawa sai ka mutu su ta bushashe shi, sai ka zama mai gado. Ina ka fito neman kuɗi, ina za ka, sai a hana ka cin kuɗi tun da ka yi rowa. Ko kuma in za a barka in kai rowa sai a barka ciyar da ka ci kuɗin ta hanyar ɓarna dan ya zama maka sharri a kanka. Duk Ubangiji ba inda bai iya ba. Jarrabawa ne. Wa yuqaddiru, wani kuma a kuntata masa, yudayyiquhu, ya kuntata masa, lahu, a gare shi, ba'da al-basti, bayan an baka kuɗin, wani kuma a ƙwace, aw liman yasha'u, ko ga wanda ya so ya jarrabe shi da talauci, ibtila, jarrabawa ce. Wa ma anfaqtum, abin da kuka ciyar, min shay'in, na wani abu, fil khairi, cikin aikin alkhairi, fa huwa yukhlifuhu, Allah zai mayar maka shi. Babu wani ranar duniya illa nazala malakani, sai mala'iku biyu sun sauka. Wa qala al-akhar, ɗayan zai ce, Allahumma, ya Allah, wanda ya ciyar ka ninka masa, a'ti munfiqan khalafa, ya Allah mai ciyarwa ka mayar masa, ka ƙara masa. Mai rowa, wa a'ti mumsikan talafa, ya Allah mai rowa ka ƙwace. Kullum sai ya saukar da mala'iku sun yi wannan addu'a. Saboda haka kar ka zo ka ce wai cire dukiya zai sa ka zama talaka. A'a, kin ciyarwa ne zai sa ka zama talaka. Fa huwa yukhlifu, za a mayar maka shi duk abin da ka ciyar, za a ninka maka. Domin me? Shi Allah fa huwa shi ne haka ne ko? Wa huwa, shi Allah, wa ma anfaqtum min shay'in ko fa huwa ne ko huwa ne fa huwa ne to shi ya kawo fa'un ne, wa huwa yukhlifu ko yawwa, fa huwa yukhlifu, shi Allah zai mayar masa. Wa huwa khairur raziqin, shi ne fiyayyen mai azurtawa. Eh, yuqalu, ana cewa yarzuqu, yana arzuta a'ilatahu, ay man razaqa Allah. Allah yana arzuta wanda bai da sisi. Yanzu wanda yake gina wannan masallaci, Allah ya Ta alkhairi abin da ke tsoro Allah ka hana shi, ka tsare shi. To saboda shi ne yumkinu za a mayar maka, domin Allah shi ne fiye da azurtawa. Ci gaba.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة
Walamma zakara, yayin da Allah ya ambaci ibadar asnam, masu bayin gumaka, masu bautan gunki, fi shirki da shirka, yumkinu zai yi an yazu ne ya tsammani ibadul mala'ika, masu bautan mala'iku su yi tsammani wa salihin ko masu bauta wa bayin Allah na ƙwarai, annahu cewa su ghayra mushrik, gairu mushriki da su ba mushrikai ba ne, li'annahum domin su yad'una asfiya Allah, suna bautan zababbun Allah ne, liyashfa'u lahum, dan su cece su, inda Allah, a wurin Allah. Fa qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ce, ma'anan wannan, idan ka ga wani ya je yana bautan gunki ko bautan dutse ko bautan kendir ko bautan wani abu bishiya, sai ka ce, oh, wannan ga ɓatacce, amma shi kuma ya je yana bautan shehi. To shi ba ɓatacce ba ne, ya ce ai shehi bawan Allah ne, mutumin kirki ne, ai iya kusa da Allah, ai dan majalisar Allah ne. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka shi yana cikin ɗan majalisar Allah? Kar ka yi shishigi ka bata addinin ka. Ka gyara addinin ka tun kafin ka haɗu da Allah. In ka ɓata addinin ka ka haɗu da Allah, za ka yi kuka kai maka baki. Saboda haka sai Allah ya ce shi ka Muhammadu wadhkur, ka ambata, haka ne ko? Yawma yahshuruhum, ranar da Allah yake tara su jami'an kaf ɗinsu, ai al-mushrikuna, shine al-mushrikina, mushrikai, abadatul asnam, masu bautan gumaka, wa abadatus salihin, da masu bautan bayan Allah na ƙwarai, wal mala'ika, masu bautan mala'iku, da waɗanda suka bauta ma annabi Isa, da waɗanda suka bauta wa mala'iku, da waɗanda suka bauta ma shehunai, da waɗanda suka bauta wa malamai wajen ainihin sa su su yi bautan bid'a, da waɗanda suka bauta ma kendir da gunki, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Allah ba ruwansa. Duk abin da ka bauta wa ba Allah ba, ka yi ɓarna. Kar ka ce ai wannan gunki yake bauta ma, sassaƙen gunki ne, shi ko ya bauta mala'ika, ai ya bauta mutum, ko ya bauta ma wani annabi, ai ba ai ya bauta mutumin kirki. Allah bai ce ka bauta wa annabi ba. Wala ya'murukum an tattakhidhu mala'ika.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون؟
Wala ya'murukum, Allah bai umurtan ku, an tattakhidhu mala'ikata, ku riki mala'iku ku ce su ƴaƴan Allah ne. Wannan bi ne ko? Da annabawa ku ce su ma ƴaƴan Allah ne. Kamar yadda mala'iku suka, kamar yadda Laraba suka riki mala'iku, kamar yadda Yahuda suka riki annabi Uzairu, kamar yadda Nasara suka riki annabi Isa. Arbaban, abun bauta, su riƙe su wasu alloli daban. Sai Allah ya ce a ya murukum bil kufr, shin Allah zai umurce ku da kafirci? Ka ga riƙe mala'ika ko riƙe wani annabi ka bauta masa kafirci. Allah ce a ya amurukum bil kufr, Allah zai umurce ku da kafirci kenan ba da in antum muslimun, bayan kun miƙa wuya kun ce ku musulmai ne, to Allah ba zai umurce ku ba. Saboda haka Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa, da ya kawo wannan aya tafsiri sai ya ce, saboda haka ya ce duk mai bautan gunki da mai bautan annabi da mai bautan mala'ika da mai bautan wani shehi, ya ce dukkan su ɓatattu ne, uwansu ɗaya. Me bauta? Mutum ya ce ka yi abin da Allah bai ce ka yi ba, ka yi, ka bauta masa. Akwai bauta, ƙaramar bauta. Ka kwanta a ɗaki ko kana jin bacci ko ka ci kuɗin mutane, sai ka ce ma ‘ya'yanka idan an zo sallama da ku ce ba na nan. Ka zo ka ce ku yi sallama ga ku, ka ce baya nan, sun bauta maka. Dan sun saba ma Allah sun bi ka. Ka koya musu bautan wani tun suna ƙanana, da shi za su tashi cikin wasa. Saboda haka sai ɗanka ya taso zabgegen makareci, ko ya yi karatu makareci zai zama. Da ƙarya zai rinka wa'azinsa saboda babansa makareci. Gashi da ilimi amma harkarsa ƙarya ce a cikin ilimin, don babansa ne ya koya masa ƙarya tun yana ƙarami. Saboda haka.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Na'am.
إن كنت قلته فقد علمته.
Na'am.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب.
Shi Annabi Isa an yi kes ɗinsa an gama. Wa idh qala Allah, ka tuna yadda Allah ya ce, ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi, shin kai ne ka faɗi wa mutane ittakhiduni, cewa ku riƙe ni, wa ummiya, da mahaifiyata, haka ne ko ilahaini, Allah biyu, min dunillahi, a bar Allah, kai kace musu kai ma Allah ne, mahaifiyarka ma Allah ce? Qala subhanaka, sai ce tsarki ya tabbatar maka ya Allah. Ma yakunu li, ko bai kasancewa a gare ni, an aqula, in faɗi, ma laysa li bi haqq, abin da ban da saninsa, ban da gaskiyarsa, ban da tabbacinsa. In kuntu qultuhu, Allah har in ya kasance na faɗa na ce ni Isa dan Allah ne su bauta mu, faqad alimta, Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, Allah ka san abin da ke cikin zuciyana a matsayina na mutum bawanka, in ji Annabi Isa. Wala a'lamu ma fi nafsika, amma Allah ban san abin da ke tare da kai ba, dan kai ka san kanka da kanka ya Allah. Innaka antal allamul ghuyub, domin kai Allah kai ne masanin abin da ke koye, ma gaba duk abin da ya koyi Allah kai ne masanin sa. To kaga shi Annabi Isa yin kesin sa an gama. Sannan duk wani shehin da ya yarda wallahi ka bi shi, kai ka bi shi, ko wani malami ya bi ka da zaƙin baki akan bata ya ja ka, ga gaskiya kana gani, saboda soyayyarka da shi, to idh tabarra'a alladhina tubu.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Shikenan.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
Na'am.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Da abokinka, da babanka, da mahaifiyarka, da mahaifinka, da malaminka, da shugabanka, duk wanda ya ja ka saba ma Allah ka bi shi, ka ga dai waɗannan suna da matsayi, ka bar na Allah ka yi nashi, wallahi sai kun yi haka ranar tashin kiyama. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u, ka tuna ranar da waɗanda aka bi za su barranta wanda suka bi su. Wa qala alladhina taba'u, ko waɗanda suka bi sai su ce law anna lana karratan, ina ma Allah zai dawo da mu duniya, fa natabarra'a minhum, haka ne, mu barranta da su waɗannan da muka bi su, kama tabarra'u minna, kamar da yanzu suka guje mana a lahira. Da mun bi su, mun ɗauka muna ce musu su ne namu, su ne malamanmu, su ne shugabanninmu, su ne shehunanmu, ma'ana su ne komunmu, mun bi su, suna cewa kura kura su ‘yan kaza ne, ku zo nan, mu muke da kaza, muka bi su. To sai kun yi haka ran tashi alƙiyama. Menene gaba? Wa ma hum bi kharijin min an su ba masu fita ne daga cikin wuta ba, ba su isa su fidda su ba. Hakan nan Allah yake nuna musu aikin su asara ne a gare su da nadama, kuma ba za su fita daga cikin wutar ba. To ka duba fa, wanda ka bi shi ranar alkiyama sai ya ce ba ni ba kai, ni ban ce ka bi ni ba. Duk wanda ka kama ya ɓadda kai akan hanya ta gaskiya saboda soyayyar ka da shi, ka gane wannan abu babu Ya bi ma amma nan ba zan bi ka. Duk san ka da wani, amma ka zo ka ce ai soyayya ce, soyayya ta me? Ba bai isa maka komai a wurin Allah ba. Abin da zaka je ka yi, aka ce maka kawo hadisi akan abu babu, ka hakura mana. Amma ka ce to ai mun saba muna yi, mu mu bari abun kunya ne. Da jin kunyan duniya wata gwara ka je alahira ko? Shikenan zaka je ka samu lahira kuma. Allah ya tsare. To zaka duk abin da ka gano ba addini ba ne ka bar shi. Shine zaman ka lafiya. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jamaa, shine aqida ta salafus salih din, shine aqida salafiyya din. In ka san abu babu hujja to ka bar shi. Amma in ka san abu babu hujja ka je kai, kai ba Ahlus sunna ba ne, kai ba Ahlus sunna wal jamaa ba ne, kai ba salafiyya bace, kai khalafiya ne. Don kana abu babu hujja. Su kuma suna abu da hujja ne. Duk wa'annan da hujja suke addinin su. Hoto Sheikh Ismail Idris iya da rai, wani ya je buga hoton Sheikh Ismail Idris haka katon guda ya zo yana sayarwa a 'yan taya, sai 'yan agaji suka kama shi. Allah sai ya taimaka ranar malam ya zo 'yan taya. Suka ce aka maka ga wani ya zo da hoton ka yana sayarwa a 'yan taya. Malam ya ce hoto na? Ya ce gani, suka ce gashi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ku je ku kira shi. Za ka kira shi, sai malam ya ce na, ya ce soyayyarka da ni ne ya sa ka faɗi kai haka ko? Ya ce to wannan ba soyayya ba ce ban Allah. Ya ce nawa ka kashe tsakaninka da Allah da wahalanka da komai? Ya faɗi kuɗin da ya kashe, sai malam ya ce to mun ninka maka biyu. Aka ninka kuɗin biyu aka bashi. Malam ya ce ma 'yan agaji ku tattara kaf wanda aka sayar din ma, ce a karɓo, aka karɓo. Ya ce a ƙona, a sa fetur aka ƙona. Ya ce mu ba mu karantar da ku ku riƙa sa hotonmu ba, domin in muka mutu kuka mutu sai 'ya'yanku su ce mu ne shehunan, mu ne gumakan ku riƙa bauta mana, da mu da ku duk an halaka. Saboda haka jama'a, kar ka je ka bi wani ya je ya ɓadda kai. In ka je ka bi wani ya je ya ɓadda kai, ka zo ka ce wai ka saba, ana saba kan ɓata ne. Duk abin da kake ka gano mara kyau ka bar shi. Mu nan iyayen mu wa'insu nan da dattawan nan, ka je su baka tarihin su, irin abin da Sheikh Ismail ya zo same suke yi, da suka ji gaskiya suka bari. To me yasa kana cikin sunnan ka gane abu ba gaskiya ba ne kuma ka je ka bi? Eh? Allah ya sa mu gane. Na fassara aya? To Allah ya fassara.
Alhamdulillah, mun saurari tafsiri daga bakin Sheikh Musa Salim Al-Qur'an. Alaramma Hafiz Yusuf Shu'aib Sambo, Allah saka alkhairi.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana sanar da janaza na Malam Abdullahi, mahaifin Hafiz Babangida Abdullahi, coordinator na jiha, wanda za a yi gobe Litinin 26 ga watan tara 1439, 11 ga watan shida miladiya shekara 2018, kudu da Manja'u Sunna da ke hurumin dawo Pantamin Gabas. Za a yi wannan jana'iza ne ƙarfe 11 na safe in Allah ya kai mu. Da fatan Allah ya ji kansa.
Amin.
Sai addu'o'i, ana buƙatar a sa AIG Abdulrahim addu'a saboda ba shi da lafiya, wanda tun da aka fara tafsiri a nan yake zama, amma kwana 2 yana kwance a asibiti, Allah ba shi lafiya.
Amin. Amin.
Akwai mara lafiya wanda ya ce ciwon zuciya da hanta da hawan jini, duk ya hau kansa, kuma mijinta ya rasu ya bata da 'ya'ya da yawa, tana miƙa sadaka sa ta addu'a, Allah ba ta lafiya.
Amin.
Ko wanda ya ce yana neman aure, shi kuma Allah daidaita tsakaninsu.
Amin.
Ko wanda ya ce a taimaka masa da addu'a, aikin ido za a masa, Allah sa a dace.
Amin.
Ko wanda ya ce sana'arsa yana neman a masa addu'a, Allah masa buɗi na alheri.
Ya Allah, muna roƙonka wannan karatu da aka gabatar mana, Allah ka sa albarka a cikin waɗannan malamai namu, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ƙara haskaka kirazansu, Allah ka ɗayyaba zuriyarsu. Ya Allah, muna roƙonka kwamiti wanda suka tsaya aka gudanar wannan ayyuka, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ƙara musu buɗi. Ya Allah, muna roƙonka masu ba da taimako bisa gudanar wannan aiki, manyanmu da matsakaita da ƙanana, Allah ka saka mana da alkhairi. Allah ka sa aljannar firdausi ita ce makoma a gare mu. Marasa lafiyar cikinmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ka kare mu baki ɗaya. Waɗanda suka aiko buƙatu na addu'o'i, Allah ka fi mu sanin abin da suke ciki na yayewa, Allah ka yaye musu, na biyan buƙata Allah ka biya musu buƙata. Ya Allah, muna roƙonka marigayenmu, musamman ɗaya daga cikin mahaifanmu, mahaifin ƙofar Girigo da aka sanar a yanzu, Allah ka gafarta masa da sauran marigayen.